Bari in baku labarin yadda mahaifina ya ci ni a cikin gidanmu. In na ce a cikin gidanmu, inda mahaifiyana take, kuma mahaifiyata tana gida, ya ci ni. Sunana Maryam, ni kuma ‘ya ce a gurin mahaifiyata da mahaifina, wanda ina da ƙanne mata ba adadi, baran iya ƙirgawa su, kusan guda biyar. Sannan maza, babana yana da mata kusan guda huɗu, kowanne a cikin gidanmu ina ga ɗaya tana da 12, yara 12. Zan ce aƙalla aƙalla mun kai 50 a cikin gidanmu, saboda akwai wasu matan da mahaifina ma ya aura kuma ya saka. Tun ina shekara a gida wanda muna da yawa, ba lallai ne a damu da tarbiyyanka da kuma yadda ka taso ba, saboda ba a saka ido. Kowace uwa tana Allah Allah yaron ta ma ya ɗan fita yawo saboda ta samu kwanciyar hankali. Mahaifinmu kuwa ba damuwa yake yi da mu ba. Halastar ma asali ma kenan zan ce, mahaifina in an tambaye shi yaran shi nawa, sai dai ya ce a wane kaza tana da yara kaza, wane kaza. A shekara ba lallai ne ya zauna, kuma matafiyi ne, yakan tafi irin yawo, irin cirani zan ce dai, kuma yakan dawo. To a cikin gidan mahaifina ya ci ni. Tun ina shekara 5 mai gadin gidanmu ya saba min da wato ci, yana ci na mai gadin gidanmu. In muna zaune muna ta wasa, wani zai kira ni cikin ɗaki ya ɗan saka hannun shi daga hannu haka nan har na saba da shi. Na zo aka kai ni makarantar kwana, wato makarantar kwana da ka sani, boarding school. Da aka kai ni makarantar kwana, ka san kuma makarantar kwana ba kowane makaranta ne akwai maza da mata ba, makarantar mata ne zalla. Hakan nan na gaya muku, ba yadda na iya, na riga da na saba da ci. Hakan nan masu gadi ne. Akwai wani mai gadin hostel ɗinmu, wato inda muke kwana kenan, wanda kullum da daddare nakan je gun shi, har mun saba da shi sosai, yakan ci ni na ci shi. Hakan nan sai ya zamanto bani da lafiya, aka maida ni gida, ɗan zazzaɓi dai, zazzaɓi ba abin zazzaɓin kirki ba. Na koma gida, ran da na koma gida ina zaune a cikin gida, muna zaune ana har na ɗan samu fara samun lafiya hakan nan. To ranan dai abin mamaki sai na je ni wato gefen babanmu, gefen babanmu, in an ce gefen babanmu a cikin gidajen gidanmu, babanmu yana da babban gida. Kowa yana da gefensa, matan shi huɗu suna da gefensu da yaransu, sannan shi ma yana da gefen shi. Ranan dai abu tsautsayi ya ja ni ƙofar shi. Ina zuwa ɗakin shi kawai na samu babana tsinde-tsinde ya fito daga bayan gida. Me zan gani? Ni ko jikina lokacin ina ƴar shekara 17, jiki ya tashi. Ka san abinmu na mata, idan sha'awa ya tashi ba yadda muka iya, sha'awa matsa cinyoyi muke yi. Kallon babana a bayan gida wanka yake yi, ga abun kuwa ƙato na gaya muku. Sai dai ka san shaiɗan da rinjaya, kawai na shiga kan babana a bayan gida. Ina shiga kan babanmu na ce mishi, "Baba, ka yi haƙuri, na shiga ba tare da sanin ka na bayan gida ba." Ya ce mun in fice mishi daga nan gurin. Fitowar shi kenan ya samo ni a ɗakin shi ina zaune ina ta mammatsan juna, na saka hannu sai can kalamu durina nake ta yi, ina ta saka kaina na ɗan yi releasing. Kun san dai wato masturbating da ake ce mishi kenan. Ina ta yi, ina ta kan yi, ina ta kan yi kenan, babana yana zuwa kuwa ya kalli abu a buɗe walala. Shaiɗan kai ka shaiɗan da rinjaya, babanmu kawai sauko shi sai kan cinya, wannan matsa matsan cinya na. Kun gane dai, kun san akwai manyan cinya kuma ga laushi. Sai shafawa yake ta yi, shafawa kan shafawa, shafawa kan shafawa. Sai babanmu can anjima sai baki akan nono. Ni ko sai jin daɗi nake saboda na daɗe ban samu abun nan da kyau ba. Hakan nan na gaya muku babana ya ci ni, ya ci ni, kai ya iya ci kuwa ya ci ni. A ƙarshe dai da ya gama ci na, na tashi na tafi gida. Ina isa gida na je na samu mahaifiyana tana nan. Ina na fito? Na ce a na je gun baba ne kaza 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 kaza. Ce to shikenan, ban dai gaya mata ga abin da ya faru ba. Muna cikin zama, muna cikin zama, sai anjima. Ɗan kwanaki baya da ya wuce, me za a iskanta ga ni nan da ciki. Mahaifina ya ce mini kar in yadda in faɗa, shi ne buɗe min ido yake. Mahaifiyana kuwa sai duka na take, "Wa ya miki ciki? Wa ya miki ciki?" Mahaifina sai goyon bayana yake yi, "Ki barta mana, duka ba zai ba, ki bi ta a hankali, ni zan tambaye ta." Ka san dai yana dai nema ya rufa wa kansa asiri. Nan da nan na gaya muku, babana ya siyo wani abu, wani magani ya bani, ya ce in sha. Sha kuwa nake yi, kawai sai ga jini ya ɓarko mini. Yace kuma kar in kuskura in faɗa shi ya bani magani, kuma kar in yadda in ce shi ya min ciki.
Zai rufa min asiri kuma zai yi yadda za a yi ba za a dake ni ba. To na zubar da ciki ko kande hakan nan mahaifina ana ta yi yana ta rufe magana haka har magana ya zo ya ƙare. To dai kun ga yadda mahaifina ya lalata min rayuwa ya kuma ci ni a cikin gida. Yanzu hakan wallahi bana iya kwana 2 in mutum bai ci ni ba, nakan fita waje na nemi wanda zai ci ni. Ku taimaka min, ku kuma yi ƙoƙari, wallahi tallahi ku iyaye mata ku jawo yaranku kusa da ku. Haka ma maza ku ja su ku ringa sanin me damuwarsu da kuma meye ne yake faruwa a rayuwarsu. Mahaifiyana bata samu ta ja ni a kusa ba, shi yasa kuma har ma mahaifina ya ci ni kuma ban gaya mata ba, kuma har na saba da wannan abu.